Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La hawla wala quwwata illa billahi bakwai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara. An kai azumi uku yau ko? To, mu yawaita dai kulawa da istighfari da salati ga Annabi Muhammad. Mu yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ku yawaita istighfari. Annabi ya ce kullum a rana ɗaya nakan yi istighfari sau 70. A wata ruwaya Annabi ya ce ina istighfari sau 100. To, kamar da kullum malamai suke gaya mana, shi zunubi ciwo ne, istighfari kuma magani ne. Wato lokacin da kai zunubi ka gamu da ciwo, lokacin da kai istighfari ka ce Allah na tuba, to ka sha magani. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Abin da ake nufi da gargara, Allah zai karɓi tubanka matuƙar baka zo gargara ba. Abin da ake nufi da gargara, wato ranka ya zo ƙarshen fita, kuma ka ce lokacin ka tuba, a'a, ba dai kai ba. Saboda haka yan uwa masallata, mu duba matsayin Annabi Adamu a wajen Allah. Matsayin Annabi Adamu alaihi salamu a wajen Allah, shine mutum na farko a halittar mutum, shine na farko. Matarsa Hawwa ita ce ta farko. Dukkaninmu nan na duniya 'ya'yanta ne, 'ya'yansa ne da baƙaƙe da farare. Amma wani abin sha'awa, duk abin da Allah ya a gidan aljanna, Allah ya ce Adamu da Hawwa gashi nan, amma kada ku ci itaciyar nan, wala ta ƙaraba ma ya ce, kada ma ku kusanci wannan itaciya balle ku ci, sai ku wahala. To, shi ɗan Annabi Adamu alaihi salam ya gamu da hasada. Shaiɗan ya dube shi ya nuna cewa matuƙar Allah ya ce ya fifita shi a kansa, to sai ya saɓa wa Allah. To ƙarshe dai me ya faru? Ƙarshe dai abin da ya faru? Ƙarshe dai abin da ya faru, Annabi Adamu ya ci itaciya, kuma Allah ya ce, "Don me ka ci?" Ƙala rabbana zalamna anfusana. Suka ce, "Ubangiji, mun zalunci kanmu, idan ba ka yi mana gafara ba, ka ji kanmu, to za mu zama daga cikin taɓaɓɓu." Annabi Adamu itaciya ce Allah ya ce kada ya ci. Itaciya ce Allah ya ce kada ya ci. Ya ci itaciyar, kuma Allah ya ce su bar aljanna da shi da uwanmu Hawwa. Haba ‘yan uwa, haramun nawa ka ci, mushe nawa ka ci, giya nawa ka sha, haramun nawa ka sa a bakinka, amma Allah ya ƙyale ka saboda albarkar manzon Allah. Itaciya ce Annabi Adam ya ci, babanmu. Dinnan albarkar manzon Allah muke ci. Wala wanda ya ce bai cin albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya nemi wani rufin, amma ba na sama ba.
Ka nemi wata ƙasar ba wannan ba. Wallahi duk matsayin da zaka taka, wallahi arzikin Annabi Muhammad kake ci. Mutanen da magabata saƙo ɗaya suke yi, Allah ya kifar da garin ko ya sauka musu da azaba. Amma al'umma manzo Allah 10 muke yi, amma Allah ya ƙyale mu saboda annabi. To mai hattara ƴan uwa, mai yawaita istighfari. Za ka kwanta ka dinga yin tunani mai kai daga safe zuwa faɗuwar rana, zuwa kwanciyarka bacci, mai kai tsakaninka da Allah. Da daddare zuwa wayewar gari, mai kai tsakaninka da Allah. Domin in nagari ne ka ce Allah ka karɓa, in ba nagari ba ne ka ce Allah na tuba. In kai dace Allah ya gafarta ma, ka yi sa'a. In kai ibada Allah ya karɓa, ka yi sa'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya mu cikin waɗanda yake wa gafara cikin wannan dare don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء، أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan aya da za mu zo na mu lura da abin da malamai suka fassara mana ita. To wani in an ce masa yi wa Allah girman kai ba zai yi ba. Wani in ya fara ɗagawa idan ya ji wannan aya malamai da suke fassara mana, to zai samu nutsuwa ya yi tunanin yau in shi ne gobe ba shi ba ne. Alamtara, kai mai sauraro, kai mai sauraro, amma Allah yana magana da mai hankali, mai sauraro kuma mai hankali, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala anzala minas sama'i ma'an, Allah ya sauka da ruwa daga sama. Yadda ake ruwan nan ya sauka kai baka sani ba. Yanzu gashi muna cikin Ramadanu, akwai Ramadanin da zai zo a yi ruwa, akwai Ramadanin da zai zo ba a yi ruwa ba kamar wannan. Yanzu ba wasu Lagos ko waɗansu Port su Enugu su ina ba haka, a nan arewa dai ba ruwan saman yanzu. Akwai lokacin da ruwan zai sauka. To ba wani abu aka ba Allah ba ya ruwan ko ƙasƙantar da kai ko na a'a, akwai lokacin da yake so ruwan ya sauka, kuma ba shawara Allah yake yi ba. Allah fa'alun ne lima yuridu, Allah mai yin yadda yake so. Yanzu za a shuka dawa, gero, masara da makamantan wannan, ana ruwa suna ƙara ɗagawa. Amma masu shukar auduga sai da damuna ta je ƙarshe, saboda in ta fito aka yi ruwa ta mutu. Amma Allah mai ikonsa sai bayan an gama an shuka ta sai kuma ta fito har ta fashe, har audugar ta fito. Da Allah zai sauka da ruwa daga sama sai ta lalace. To kai mai sauraro in kana da hankali, Allah ya sauka da ruwa daga sama, Fasalakahu yanabi'a fil ardi. Da ruwan nan ya sauka, gashi kamar ya ci gari ko ƙauye, amma kafin gari ya waye sai ka neme shi ka rasa. Ya shiga cikin ƙasa. Summa yukhrij bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu. Sannan wannan ruwa da ya sauka daga sama ya shiga cikin ƙasa, sai ya nutse cikin ƙasar, sai ya fito da abubuwan da suke cikin ƙasar, ko amfanin ka kai mutum, ko amfanin dabbobi, ko kuma furanni. Allah ya wa duniya ado. Abin mamaki, abin sha'awa, sai Allah ya ce mukhtalifan alwanuhu, wani fari, wani baki, wani ja, wani rawaya, wani kore, duk ga sunan iri-iri. Summa yahiju fatarahu musfarran summa yaj'aluhu hutaman. Lokacin da ƙasa ta kumbura, dama matacciyar ƙasa ruwan sama ne yake ta da ita. In gari ya mutu, to ruwan sama ne yake ta da garin, saboda ƙasar ta bushe, sai a yi ruwa, sai ƙasa ta motsa, ta girgiza, ta zuba, wato abin da yake cikinta ya fara fitowa kore shar. Wani saboda koren sai ga habbaki yake yi. Da za a ƙyale shi sai ya fara bushewa, daga bushewa sai ya zama kamar tattaka. To kai ma kai shiri, yanzu kai kana kore, lokacin da ka fara rashin lafiya, to fa ka kusa karɓar boarding pass na tafiya lahira. Ana zare maka ran, ga ka a kwance mutum, ga ka a kwance mutum, amma ba rai. To babu ran, ya za a yi? Tun da babu rai, ka zama mushe. Ka ɗauko buhun shinkafa, idan tana ciki, me ake cewa da buhun? Ya sunanta buhun shinkafa da shinkafar a ciki? Shinkafa. Wataƙila ma sai ba ma za a kira sunan buhun ba, sai da ce shinkafa ce. Amma idan an zazzage ba, sai a ce buhu. Kuma buhun ko na dawa, ko na gero, ko na masara, ko na alkama, sunansa buhu. To kai ma wannan numfashin da kake, kana ja, kana fitarwa, kana ja, kan ashe shi ne kai. Idan na ƙarshe ya fita, kamar wayar hannu kana magana aka ce 1 minute, ana gaya maka fa kuɗin ka sun ƙare. To akwai lokacin za a dinga gaya ma numfashinka fa ya zo ƙarshe, saura zero. Kuma dole ka mutu, dole ka mutu. Kana so za ka mutu, ba ka so za ka mutu. Ka shirya za ka mutu, baka shirya ba za ka mutu. To haka rayuwa take. Yadda Allah ya fito da wannan kayan amfanin gona, ya yi kore, ya yi ganye, ya ɗaga, ya zuba ‘ya'ya, daga baya ya bushe, ya zama kamar tattaka, iska ma tana ɗebe shi. Wata rana kai ma za ka tafi kabari. Wanda ya shuka dawa ko masara a kunya, ka yi haƙa, ka zuba, ka taka, ka binne, ka tafi. Ka binne dawa, ka yi mata jana'iza, ka binne gero, ka binne masara. Allah sai saukar da ruwa daga sama, sai kuma Allah ya raya ta, sai ga wani ganye kore ya fara tsugowa a hankali. Ana nan sai ga ya fito, ana nan sai ga ya fara ɗagawa, sai ga kara ya fara fitowa, masara, dawa, gero, maiwa da makamantansu. To wata rana bayan ka mutu kana kabari, kamar da ka binne dawa, Allah ya saukar da ruwa, ta fito guda 10 ka zuba ko biyar, ta fito da zangarniya, ta fito da 'ya'ya da yawa. Haka ranar alkiyama idan aka yi busa za ka tashi. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a fil ardi thumma yakhruju bihi zar'an mukhtalifan alwanuhu thumma fatarahu musfarran Summa yaj'aluhu hutama, sai sa shi kuma kamar tattaka. Inna fi zalika la dhikra li ulil albabi. Wannan abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, yadda ƙasa ta yi ruwan da ya saukar daga sama ya zama abin da zai zama, to aya ce lura amma ga masu hankali. Allahu akbar. Ya waye gari ya zama ya bushe kuma iska ma tana ɗauke shi. Na'am.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami. Ɗan uwa masallata, mu ce da Allah mun gode. Alhamdulillah jama'a. Yanzu wannan da Allah ya yalwata ƙirjinsa, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka yi sa'a. Wannan sallah ka tsaye ta gwargwadon hali, na filfili gwargwadon hali. Dama sallah akwai ta wajibi, akwai ta nafila. Azumin Ramadanu wajibi, ka tsaya a kansa, ka kiyaye haƙoƙin Ramadanu, ka je aikin haji. Kasancewa Makka ba irin garinku ba ne, Madina ta manzan Allah ba irin garinku ba ne. Ka kiyaye haƙƙin aikin haji har ka je ka dawo. Allah ya baka dukiya ta isa zakka, ka fitar da zakka. Ba ta isa ba, ka ɗau ₦2 ko ₦5 ko ₦10 ka ba Allah, kai sadaka. Allah ya yalwata ƙirjinka da addinin Musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam. Ta Allah ya ce fa huwa ala nurin min rabbih. Duk wanda Allah ya yalwata ƙirjinsa, ka zama na Allah, to Allah zai zama naka. Duk wanda yake so ya san yaya matsayinsa yake a gurin Allah, to kai yaya Allah yake a wajenka? Kuna fahimta? Wanda yake so ya san matsayinsa a wajen Allah, to kai yaya matsayin Allah a gurinka? Kana kiyayewa? Kana abin da ka Allah ya ce ka yi? In ka ga wanda baya so ka kauce, in ka fada cikin da yake sharrin shedan da zuciya, ka ce Allah na tuba. Fawailul lil qasiyati qulubuhum, kaico azaba tir ga waɗanda zuciyarsu ta bushe min zikirillahi, ga barin ambaton Allah. Ba fa wai kana bin titi kana la ilaha, a'a, kana zaune yanzu nan ma sai ka dinga ambaton Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallahi wa bihamdi. Kana tafiya a mota, kana tafiya daidai da sahu, kai fasinja ne, kai direba ne, kana tafiya kana zikiri, kana tasbihi, kana tsarkake Allah. To Allah ya ce fa wailun lil qasiyati qulubuhum, azaba ta tabbata ga waɗanda zuciyarsu ta bushe ba sa ambatan Allah. Kai ko aljanna ka shiga, ranar alkiyama ka shiga aljanna, an ce dan aljanna bai taɓa yin da na sani ba. Kaga dai a cikin aljanna ba fada, ba tashin hankali, duk abin da ka gani daga Allah yake, sai farin ciki da murna, ba tsufa ba mutuwa. Amma ɗan aljanna sai cewa ne, eh, ka tuna wata rana mun zauna a waje kaza, ka tuna a wata rana mun zauna a waje kaza, amma har muka tashi ba mu ambaci Allah ba, muka yi ta hayaniya. Ice na tuna, ce kai, ina ma mun ambaci Allah. Abin da ɗan aljanna kawai zai da na sani kenan. To wallahi kar ka yadda duk inda ka zauna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zauna waje, idan zai tashi sai ce subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Haka annabi yake yi duk inda ya zauna. Har Aisha ce ya Rasulullahi, duk inda ka zauna kana kaza kana kaza. Ya ce eh, ai ko da mutum zai wata magana wadda bata dace ba, wannan abin ya kankare masa zunubin. Kun ga shi Ba fa ya zunubin inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu min wa ma ta'akhkhara. A'a, da ni da kai yake. In ka zauna waje, kada ka tashi sai ka ambaci Allah, ka yi wa Annabi salati. Idan ba ka yi ambaci Allah ba, ka yi wa Annabi salati, za ka tashi wajen zai tashi da ɗoyi kamar mushen jaki, jakin da ya mutu ya kumbura ya yi bindiga, tsutsotsi na fitowa cikinsa, ya ɗoyi. Haka in ka kuka zauna waje kuka tashi ba ku ambaci Allah ba, haka ake tashi da ɗoyi kamar mushen jaki. Tuna kira ga 'yan uwa, inda duk muka zauna kar mu tashi sai mun yi istighfari, mun ambaci Allah, mun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To Allah ya ce fa wailul lil qasiyati qulubuhum, tir ga waɗanda zuciyarsu ta bushe. Ita zuciya ta bushe, kalla bal rana alami, kalla bal rana ala qulubihim. Kaga zuciyarka in ta lalace, ta bushe, ta ƙeƙashe, ba za ta ji gaskiya ba. Ulaika fi dalalin mubin, masu yin wannan siffa suna cikin bata mubinin, mabayyanin bata. Allah ku shirye mu. Kullum idan ka yi sallah ka dinga cewa rabbana la tuzighi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. In ka zo kwanciya bacci, qul huwallahu ahad uku, falaki da nasi uku uku. Ka bar wa Allah kuma ajiyar imaninka. Allah, muna kwanta, Allah ka tsare min imani na, mutunci na, addini na. Na'am.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Had. Allahu, babbar magana. Mai wannan sunan ba mai irinsa. Duk shegantakar shege, duk shakiyancin shaki ba zai sa wa kansa Allahu ba. Kuma wannan bai buƙatar fasara, haka za ka bashi Allahu, Allahu, Allah. Ko akwai mai sunan? Ka taɓa jin wani ciki ya sa wa kansa haka sunan? Wata rana an ce Iblis suna magana ne ko da Fir'auni ne, sai Fir'auna na ciki, sai shedan ya kankasa masa ƙofa, sai dinga cewa waye, waye? Shiru. Sai kuma buga maƙofa, waye ne? Sai shedan ya buɗe ƙofa, sai ya ce a, sai ya ce kana cewa kai Allah ne amma baka san wanda yake kwankwasa ƙofa ba. Eh, baka san wanda yake kwankwasa ƙofa. Kaga duk shedanci na ni ban ce ni Allah ba ne, amma kai saboda kai kiki ne kace ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijinku mai girma. To akwai hatsari. A Allah, wannan suna nasa Allahu, nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya. Allah ya saukar da wannan littafi nasa Alqur'ani, gaba da baya, dama da hagun, sama da ƙasa, ba wanda sai canza shi. An canza Attaura, an canza Zabura, an canza Linjila, amma Ƙur'ani ba zai canzu ba. Amma jama'a, na ga wani abin nan a wayar hannu, wasu suna yin sallah da yare, abin ya bani mamaki. Amma na yi ƙoƙari na yi rikodin ɗin da aka, wato Allahu akbar ɗin da yare suka yi, Fatihatul Kitabi da yare, ruku'u na Allahu akbar da yare, harshen su mana son faɗi kabilar, sami Allahu liman hamidahu da yare suka yi. Na ce to, tafiya ta fara tafiya. Kuma na ga wata musu mata suna limanci har da maza, ba ma mata a junansu ba, a'a, mata ne suke limanci, kuma ga mata da maza a masallacin ana sallah. Na ce to, lokaci ya kusa. Annabi ya yi gaskiya. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan baka gani ba za a gano maka. Allah ya saukar da wannan littafi Alƙur'ani, kuma abin sha'awa, Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne muka saukar da Alƙur'ani, mu ne kuma za mu kiyaye shi. Wato security na Alƙur'ani, kariya a hannun Allah yake, bai ba mala'ika ba ma. Kuma ya ce lawan zalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu mai khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wannan Qur'ani ya gagari kowa, kuma kai saka kawo ayoyi uku ko huɗu irinsa ba. Wacce ce mafi karanci? Inna zai na karkautar malam ta fi karanci ko ba ta da yawa? Ba ta da yawa, sai alheri. Amma abin da yake cikinta kuma, wai wane sama da ƙasa. Allah ne yawa manzon Allah wata baiwa, ya ce inna a a'tainaka al-kautsara. Muhammadu, na yi maka baiwa, wani ruwa ne ranar alƙiyama, Alkausara. Shi wannan ruwa na Alkausara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sha shi da kishirwa ba har abada, sai dai ka sha marmari, amma ba da kishirwa ba. Kuma Annabi yana akwai kofuna ƙididdigar taurarin sama, kofuna ne kaf, kowa zai ɗiba ya sha. Amma Annabi an ce da hannunsa yake ɗiba yana ba malamai. Amma malamai magada annabawa, ba magada annan baya ba. Magada annabawa, warasatul anbiya, ba magada annan baya ba. Cikakkun Larabawa, ba laran baya ba. Ina fatan mutane su gane. Eh, a yi haƙuri, mu daure, mu tsaya ga Allah da Annabi Muhammad. To Allah ya saukar da Ƙur'ani masani, wato mutashabihan, sai ga ayoyin wata ta yi kama da wasu, sun yi kama da wani haka, amma bai shafe wannan ba, a tana nan take. Taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wannan Qur'ani da Allah ya saukar, ba fa ba a wasa da Qur'ani ba, ba abin wasa ba ne ba. Wallahi ina maimaitawa, ina gaya wa 'yan uwana almajirai masu zafin kai, a ja ayar Qur'ani, an je ƙarshen aya sai ka ji masallaci ya ɗumi Allahu Akbar, kamar ana ihu, kamar ɗan siyasa ya burge ana mar ihu, kamar ɗan tauri ya burge ana kaɗa masa gangi. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah fa zuciya take nutsuwa. To Allah, yan uwa, a ja kunnen masu sauraro, in an ja ayar Ƙur'ani ba ihu ake ba, ba kuma ziga ka ake yi ba. Da kai da su gaba ɗaya duk neman yardar Allah kuke yi. Kar ka ɗauka kai Allah ya yarda da kai, su bai yarda da su ba. Kar ku ɗauka ku ba yardaddun Allah ba ne, a'a, ku sun ku da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya sahabban sai ya ce karanta min Qur'ani. Shi ya Rasulullahi, ai kai aka saukarwa. Annabi ya ce ina so in ji daga wani ba ni ba, ina so in ji Alƙur'ani daga wajen wani ba ni ba. Sai kama Suratul Nisa'i, Yana karantawa, annabi ya sunkuyi da kai yana ji, har ya je fa kaifa idza jama'nahum ko liyawmin la rayba fihi. Ya zo nan sai hawaye na zuba a fuskar manzon Allah, sai na cewa ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Kuma annabi na cewa shayyabatni suratu Hud wa akhawatiha. Suratu Hudu, inji manzon Allah, ta sa ni na yi furfura saboda firgita. Suratu Hudu. To kai ana jan Qur'ani kana kabara, kana tsalle, wai kana zuga malamin. Kai kuma ka yadda ana zuga ka, ana zuga ka, ana zuga ka. Haba malam, kai hattara. Wanda Allah ya ba Qur'anin sunkuyi da kai yake. Sahabban idan annabi na karanta musu Alqur'ani, kowa kansa a sunkuye. In yana huɗuba, kowa kansa a sunkuye. Kai ka ce tarkon tsuntsu ka sa, tsuntsun ya zo ya hau amma bai fada ba. An ce mai tarko baya daga kara ko? To ka sa tarkon, tsuntsun ya hau amma bai shiga ba, ba za ka yi haka da kanka ba. To sai in ana karatun Ƙur'ani sai ka nutsu. Aya ɗaya idan Allah ya hore ma ka samu ka riƙe ta, ka yi amfani da ita, Allah ya maka baiwa. Shi sa nan dama nan na gaya muku, kar kowa muna karatu zo yana mana kabbara a nan. Ka yi ta kanka, ni ma ta kaina nake yi. Na biyu, ko tambaya wani zai yi, kar ka zo ka ce mana malam wane ya ce kaza, saboda ni ma idan na ce kaza kuma ka je ka gaya mar, ka ce an ce ma kaza. Mu nan wannan makaranta ba ta ƙungiya ba ce. A'a, abin da iyayen suka koya mana, mu ba 'ya'yan shehunai ba ne, ba 'ya'yan gwanaye ba ne, ba 'ya'yan manyan malamai ba ne, iyayenmu almajirai ne. Mu ma nan almajiran ne. Abinda muka sani mu faɗa, wanda ba mu sani ba mun bari a je gaba, wanda ya sani sai ya gaya maka. Wa fawqa kulli zai ilmu. Duk inda ka kai da karatu, akwai wanda ya fi ka sanin karatu. Mai hattara yan uwa, gobara ce ta taso yanzu, fitintunu ne na ƙarshen zamani, fitina kurma, bebiya, makauniya. Fitina ce ga ta nan, da ta mulki, da ta kasuwanci, da ta addini, da ta malanta, ta taso kurma, bebiya, makauniya, ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta magana. Kuma wannan guguwa ta fitina in ta taho, wallahi ba ruwanta da kana da kirki ko baka da kirki. In ta taho, kauce mata ko ta hada da kai. Sai dai a lahira Allah ya ware. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina, ba wanda ya jawo ta take samu ba, mai wucewa ma sai ta gama da shi. Mai ta addu'a yan uwa, in mun je gurin karatun Alqur'ani mu zauna mu nutsu. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kuma mu yi dan Allah. Kai mai karatun, kai dan Allah. Kai mai sauraro, kai dan Allah. Annabi ya yi ƙaura daga Maka zuwa Madina. Waɗansu sun bi annabi dan Allah, waɗansu sun bi annabi Madina dan 'yan matansu. Wannan da budurwa ko bazawararsa ta tafi Madina, sai ya bi ta. Sai annabi ya ce wa man kana hijratuhu ila Allah, ku ƙara samun fa hijratuhu me, kuma kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha. Yanzu idan ka zo nan dan ka saci takalmi, ana karatu, ladanka na wajen satar takalmi, in Allah sa ma ka sata. In baka sata ba kuma wani bai bacci ba, ka ɗauke karatun da ka ji, ba lada, domin baka zo da wannan niyya ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa summa talinu juluduhum, sannan kuma fatarsu sai kuma ta yaushi da zukatansu, ila zikirillah, da ambatan Allah. Gaban ka da ya faɗi, an kira Allah, an kira Allah, an kira Allah, gaban ka na faɗuwa, Allahu akbar. Sannan kuma Sai kuma ka ji wata aya mai laushi kuma a sanyaya maka zuciya. To, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u. Haka wannan shiriya ce ta Allah. Idan ka zama nagari, zuciyarka ta taushi da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man yudhilillahu wa ma lahu min hadin. Duk wanda Allah ya batar, Allah ya ɓad da kai, ba ka da wanda zai shirya da kai, ko da akwai. Huwa allazi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min, ko ba haka ba ne? Allah ne halicce ku, cikin ku akwai mu'mini, cikin ku akwai kafir. To kaga ma kai mai wa'azi mai naka, kai dai ka faɗa, amma ka tsaya kana zari ido, kana tada jijiyar wuya, kana faɗa, kana kafirtawa, kana shekana ka yayi yawa. Kai ma ka ji da kanka, kai ma baka san ƙarshen ka ba. Allah kiyaye mu. Na'am.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Afa man yattaqi bi wajhihi su al'azab yawm al-qiyamah. Al-qiyama a nan duniya hankalinka ya ɗan dawo jikinka, ka sanya kana jin tsoron azabar Allah, kana jin tsoron haɗuwa da Allah ranar alƙiyama. To in ka zama wannan, to Allah zai amince maka daga azabarsa. In ku ka kauce, Allah ba zai barka ba. Kana kaucewa, Allah ku zai kama ka. Fawailun wakila lizzalimin, ko za a faɗa ga azzalumai nan. In ka zama na Allah, ka sadu da Allah garau. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son ya gamu da Allah, Allah ma yana maka maraba, yana son ku haɗu. Wanda ya ƙi gamuwa da Allah, ba ka son gamuwa da Allah, to Allah ma baya son gamuwa da kai. Abin da ake nufi, ba aljanna a can, sai dai wuta. In kuma kana son gamuwa da Allah, to Allah ya maka masauki. Allah ke mana kyakkyawan masauki. Na'am.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Afa man yattaqi bi wajhihi su'al azabi yawm al-qiyama, yanzu wannan ko Kazzaba alladhina min qablihim.
كذب الذين
Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kafin zuwanka, waɗanda suka wuce kafin ka zo annabawa, al'ummansu sun ƙaryata su. Al'umman waɗancan da suka gabata sun ƙaryata, fa'atahumul azabun haisu la yash'uruna. Sai Allah ya zo musu da azaba ta inda ba su sani ba. Allah ya zo musu da azaba ta inda ba su sani ba. Ta babbar magana. Ai wa badalahum min Allah kenan ko ma lam yakunu yahtasibuna. Allah ya bullo musu ta inda ba sa tsammani, saboda me? Sun ƙaryata annabawa. Na'am.
فأذاقهم الله.
Fa azaqahum Allahu al-khizya fil hayatid dunya. Allah sai ya ɗanɗana musu wata bakar azaba a rayuwar duniya. Aka karkashe su, aka kama su, aka yi musu ambaliyar ruwa, kuma aka ɗaga garin, aka kifar da garin kamar mutanen Annabi Ludu masu luwaɗi da makamantan wannan. Allah sai ya zakke musu da azaba a rayuwar duniya. Wal azabul akhirah, azabul lahira akbar, ta fi azabar duniya, don ita wancan dawwama take yi. Ta duniya in an jima za ta ƙare. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka, da sun sallama wa Allah. Na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Yana gaya ma duniya gaba ɗaya Alƙur'ani Allah ya ce wa laqad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. A cikin wannan Qur'ani da muka saukar wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mun sanya misalai iri-iri. An yi misalin gizo-gizo, Suratul Ankabut, surar gizo-gizo. Kuma wai kuna cewa wai yana gizo-gizo ko yana gizo-gizo, wato shi gizo-gizo wata irin yana ce da shi, amma Allah sai da ya kawo misalinsa. Shi gizo-gizo zai yi gida, amma baya kwana a gidan, kuma baya saukan bako, kuma yana ce ta banza kawai, iska ma tana ɗauke ta. To nan Allah yana gaya mana wala qad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Allah ya ce a cikin alqur'ani mun sanya misalai, har wata mai kaɗi an kawo misalinta a Makka, in ta yi ta yi ta yi saƙar ta yi saƙar, sai ta kama zur, sai ta warware, ta wuni tana yi. An kawo maganar ƙuda, yadda yake a tsakaninsa da masu bautar gumaka, da yadda ƙuda yake da kaza, duk an kawo irin waɗannan. Allah ce la'allahum me yatazakkaruna. An kawo misalai: rana, farin wata, taurari, ruwan sama ya sauka, ciyawa ta fito, ta hatta kekashe, ta sandare, ta bushe, ta zama tattaka. Duk an kawo wannan saboda mai? Idan mutane su nutsu su bi Allah. Na'am.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'anan arabiyyan, alqur'ani balarabe da harshen Larabci, kuma dole in za ka yi sallah ka yi da Larabci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba dama ka yi da Turanci. Da ka ce ma ka iya Turancin, ka ce ka iya Larabci mana. Eh, to Turancin a ka samu? Wai yanzu mutane ma wai burge wasu wai Turanci, Turanci. Idan mutum a ce yana Turanci kamar ba Amurki, amma abin mamaki ba a cewa Larabci kamar ba Larabi. Wani ma yanzu Larabci ma ya yake mana na?
Ai ana ganin ƙauyanci ne.
Larabci ya zama kamar ƙauyenci yanzu. Da Larabci kai ya sai ya ce Allah sarki, an kalla ne wannan. Amma idan wani profesa ne ko dokta na Turanci, amma abin mamaki za ga dokta na Turanci bai iya sallah ba. Allah kuwa, ko profesa bai iya ba. Profesa guda in yi tashi zai sallah da magariba, sai ka ce tur, bai iya ba. Ka zo duniya a banza, kuma za ka fita a wofi. Profesa, kana fi mutuwa na kai kabari, za a yi addu'a, Ubangiji mun kawo maka profesa. Haka ake yi? Ubangiji mun kawo maka dokta. Ina dokta? Ina can ya bata a waje. Nan kawai illa man atallaha bi qalbin salimin. Kabari ne, lahira ce, ba wani mai suna illa man atallaha bi qalbin salimin. Wallahi sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawar zuciya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Amma kai ne wane a sarki, ka taba ganin an zo binne sarki a cikin Ubangiji ga mai martaba sarki, ko kuma Ubangiji ga janar wani, GCON FRF wane ne, Ubangiji ga wani MMN tam tam tam? Ka taba ji? Babu. Allah ga bawanka, eh bawa Allah ga bawanka, Allah bawanka ne, dan baiwarka, ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai kai, ya yi da Annabi Muhammadu manzanka ne, bawanka ne. Allah in mutumin kirki ne, Allah ƙaramar, in ba na kirki ba ne, Allah ka yafe mar. Allah mun zo muna neman cetonsa a wajenka. La ilaha illallah. Magana ta ƙare. Da ka tsaya ka bi Allah da ka huta. Ka zo mutuwa kawai, mala'ikan mutuwa ya maka sallama, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i radiyatan fadkhuli wadkhuli. A kaisa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu Tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Allah ji malam Ja'far, yana bani sha'awa, yana burge ni idan ya doshi, in ya kama ayi Qur'ani, wani yana neman ya taba shi, in ya kama ya yi mata zariya, ya yi mata zamiya, ya dawo ya fassara ta. Ina jin ka kana cewa dan ina Malam Jafar ba dan izala ba ne. Malam Jafar da karatunsa ma izala ta gan shi. Ya kamata ku sani, su ne farko farkon cin gasar Qur'ani a Makka. Su Malam Aminu Zaina su ne gaba gaba cin gasar Alƙur'ani a Makka a duniya. Izala daga baya ganta, amma da karatu duk a da yawa ma waɗannan malaman izala duk almajiran malaman zaure ne. Ai kun ga da yawa ma suka ambaci karatun zaure, suna cewa ka je zaure ka yi karatu, ko su ce malaman zaure sun ce kaza, duk suna girmama su. Shi sa ni gaba ɗaya nake ina girmama su, nima suna girmama mu malamai. In sun zo magana ɗariƙa, in bai santa ba ka kauce, ni ma in kauce. Amma mutum ba zai kaza na Alƙur'ani ba ka ce bai iya ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ga sunan da yawa duk 'yan izala ne, amma fa izala haka ta gansu da karatunsu, rana tsaka suka shiga. Wani ma yana bin shugabannin izalar, amma ya ma girme musu a karatu, dan dai kawai shugabanni ne, ya shiga ƙungiya shi kenan, amma ƙannansa ne kuma 'ya'yansa. Allah ke mana baiwa, Allah ke mana gafara. Amma duk wanda Allah ya baiwa, ka gode mar, ka yi majinjina, ka faranta masa saboda soyayya su ga Annabi Muhammad. Allah ji gan Dr. Ahmad, Malam Ahmad Bamba, kafin Allah ya karɓi ransa yana cewa yanzu ba za a yi wa Annabi Muhammadu kara ba. Lokacin da aka fara cewa iyayen Annabi ba musulmai ba ne, ya ce kai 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 kai, ba za a yi wa Annabi kara ba. Ko kai aka ce iyayenka kafirai ne, ‘yan wuta, za ka ji daɗi ko? Anya anya za ka ji daɗi? Banda wannan ba, sai ya zo ya ce duk bid'ar da ake yi, duk bid'ar da ake yi, sai maulidin manzon Allah ya zo sannan kowa ya tada jijiyar wuya, maulidi bid'a, maulidi bid'a. Duk bid'ar da ake yi ba kwa magana akan da sai maulidin manzon Allah. Na uku ya burge ni, ya ce kuna cewa an tafi aikin hajji ba sai an je Madina ba, ko kuma an tafi Madina a je ziyarar masallaci ba Annabi ba. Ya ce a a a a a a, ya ce duk wanda ya doshi Madina, duk wanda ya doshi Madina, manzon Allah ne a gabansa. Duk wanda ya doshi Madina, manzon Allah ne a gabansa. Ka ce wai masallaci ya je ba gurin Annabi ba, ka ɗauko aiki. Duk wanda ya doshi Madina, wallahi tallahi malam, ya tafi gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Waye ba masallacin daraja? Annabin. Ko ba ka ba ne? Waye ba masallacin daraja? Annabin. Bar magana. Na'am.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون، فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Nan an kawo misalin mumini da fasiki ko kafiri. Daraballahu masalan, Allah ya sanya misali rajulan fi shuraka. Wannan mutum yana ƙarƙashin mutane guda biyu, wannan ya ja ka nan, wancan ya ja ka nan, wannan ya ja ka nan, wannan ya ja ka nan. Wa rajulan salaman, Ga kuma wannan shi yana firi, hal yastawiyani masalan? Shi ba ruwansu, ba ruwan baya wajen waɗancan, wancan wannan ya ja shi, wannan ya ja wannan, kuma sai ya tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. In yanke muku dai kawai don ku gane, da wanda yake bautar wani Allah ba Allah ba, da wanda yake bautar Allah shi kadai, sa zama daidai? Hal yastawiyani? Ba za su zama daidai ba. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal akatharuhum la ya'lamuna. Allah ya ce mafiya yawan su, mafiya yawan shakiyan nan ba su san inda za su je ba daga azabar Allah da sun dawo ga Allah. Allah ka gafarta mana. Na'am.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
To, shakiyan Makka, annabi kullum Allah yana masa buɗi, mutane suna ta shigowa addini, ana ta idza jaa nasarullahi wa ra'aitan nasa fi dinillahi afwajan. Sai suka dinga cewa mu ƙyale Muhammadu, ai ya mutu, in ya mutu ba an huta ba, ku ƙyale shi. Sai Allah ya ce innaka mayyitun. Ko da ba wannan misalin da na kawo ba, wannan mana alqur'ani ya isa. Allah ya ce zan karɓi ranka, wa innahum mayyituna, su kuma za su mutu. To amma tafiyar annabi sallallahu alaihi wasallama kabari, ya ce hayati khairul lakum, rayuwa ta alkhairi ce gare ku, barin duniya ta ma alkhairi ne gare ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kabari, Allah yana bujiro masa da ayyukan al'ummarsa. Idan ya ga nagari ya gode wa Allah, in ya ga wanda ba mai kyau ba ya nemi ƙasƙantar da kai ga Allah, Allah ka yafe musu. Yana kabarin shi rayuwa ta alkhairi, barin duniya ta ma alkhairi. Annabi yana cikin ma Allah ba zai mana azaba ba. Ai kun ga yayi mana addu'a, Allah na roƙe ka kar ka halakar da al'umma ta da ruwa su halaka, Allah kar ka halakar da al'umma ta da maƙiya, Allah kaza. Sai dai na uku ne Allah bai karɓa ba, shine za mu dinga kashe junanmu da junanmu, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, har ma wanda ka kashe da za a tashe shi a ce me kai ya kashe ka, sai ce ban sani ba. Kai da ka kashe shi me ya maka? Sai ce oho babu, more kawai, kuma ba kai kai masa rai ba. Har annabi na cewa nan gaba har mutum ma zai kashe ubansa da ɗan uwan ubansa, kuma ga an fara masu kashe kashe na yanzu. Me mutum ya yi yanzu ma akan wayar hannu, akan wayar hannu ka ɗauki wuƙa, ba ni wayar ya baka, kuma ka danna masa wuƙa a ciki ka kashe shi. Me riba ka? Ba ka da riba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wata irin rayuwa ce jama'a, maganin wannan sai dai addu'a. Lokaci ne an yi hawa, abin da ya rage gangara. Yanzu kun ga wannan abin, wannan yalo ɗin abin nan, ai da injin janareto ne a ciki, muna kunnawa ana karatun Alƙur'ani, zai ba da ko ina haske. A irin masu jin karatun a nan cikin dare wani ya je ya ɗauko dutse ƙato ya fasa wajen, ya ɗauko injin da yake ba da wutar, kuma makota kuma 'yan nan unguwar, ya kai filin idi ya sayar. Maimakon ka masa alatsi ne sai ka ce Allah ka shirye shi. To me za ka yi? Lokaci ne wanda ya wannan in ya ga mutum sai kashe wanda ya sayarwa, shi ma ya sayarwa wani, shi ma wannan ya saida ma wani, shi ma wannan ya saida ma wani. Wai ma dan daga nan ne ma haka samu wanda suka saya.
Shekara 25 ana amfani da shi ana kunna karatun wa'azi. Lokacin ma shi na ɗan mai tsitsi, ashe kullum halar gurin yake yi, ya fasa ya kwashi. To sai addu'a, ba a tsinewa. In kullum makaranta ya zama ta zama asibiti, in an kawo wanda ya fashi da makami kai masa magani, wanda ya faɗi a mota kai masa magani, wanda aka buge kai masa magani. Shi yasa muke cewa hatta shugabannin nan mu daina tsine musu. Muna Allah ya Allah ya lalacewa fa suke yi, kai baka sani ba. A'a, she Allah ya shirye shi, in ba zai shiri ba Allah ya kawo madadinsa. Ai ka yi addu'a, Allah ka shiriwa ne, Allah in ba zai shiryi ba Allah kawo madadinsa. Kaga shikenan, Allah ya fi ka sanin yadda zai yi. Allah ka shirye mu. Kullum yan uwa, kullum yan uwa, fata ake nagari. Kai wa kanka addu'a ta alkhairi, kai wa yan uwanka addu'a ta alkhairi, wanda suka fandare kai musu addu'a ta. Yanzu akwai wani haɗari da muke fuskanta yanzu, muna ganin kamar abu ne na wasa. Kun ga fina-finan nan yanzu da ake kawowa, duniya ta cika da neman fina-finai, wayar hannu ana turo maka daga ko'ina. Kun ga an fara nuna wani yaro, kyakkyawan yaro, shi ne Annabi Yusuf. So musu mun hauka ne ba. An nuna wani dattijo wai shi ne Annabi Ibrahim, mahaifin annabi Yaquba kai, mahaifin Annabi Yusuf. An nuna wani dattijo wai shi ne Abubakar Siddiq. To ana nan fa ana nuna wani abu, sai a nuna haske ba hoton mutum, sai a dinga cewa ya Rasulallahi, sai a dinga jin murya amma haske. Kar ku yadda ku yi wasa da manzo Allah, wallahi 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 kar ku yadda ku yi wasa da manzo Allah. Saboda masu shirya fina-finan nan waɗansu ma ba musulmi ba ne. A'a, sun goge, sun iya, sun ƙware, sun goge, sun ƙware, sun iya komai. Wancan The Message wahashi ba wahashin ba ne. Waccan Hindu ba Hindu ba ce. Wancan Bilalu da ya hau kan Ka'aba ya kira sallah ba wancan Bilalun ba ne. To wallahi masu shirya fina-finai musulmi, ina kiran ku da murya ta musulunci, wallahi kar ku yadda, ku yi hattara a ji a ɗauko wani arne kyakkyawa mai siffa mai kyau a ce Annabi Muhammadu ne. Wallahi in ka taɓa Allah zai ƙyale ka, ka kuma taɓa shi zai ƙyale ka, ka sake taɓa shi Allah zai ƙyale ka, ka ce ka tuba, yi baddilillahu sayyi'ati masanatin, laifin da kai ma Allah zai juya zama lada, yace na gafarta ma. Amma wallahi ka taba manzon Allah ba za ku shirya ba. Wallahi wanda duk ya taba annabi wallahi ba za su shirya da Allah ba. Ku yi hattara. Innaka mayitun wa innahum mayituna. Allah ce Muhammad zaka bar duniya, amma mutuwar manzon Allah ba irin tamu bace. Manzon Allah ya ce wanda ya mun salati ɗaya Allah zai mar 10, wanda ya mun 10 Allah zai mar 100, wanda ya mun 100 Allah zai mar 1000, wanda ya mun salati 1000 kafaɗa da kafaɗa za mu shiga aljanna. A hanyar Madina, kafin ka shiga Madina za ga wani masallaci, a nan ne inda aka saukar da ayar salatin manzon Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Aga manzon Allah ya faɗi ya yi sujada, sahabbai suka tsaya cak, hankalinsu ya tashi, ko Allah ya karɓi ran manzon Allah. Ina ɗaga kan sai aga yana murmushi, ya Rasulullahi ai tsammani shi a'a. Sai ce albishir ne Allah ya mun, wanda ya mun salati Allah zai mar. Kai wa annabi salati Allah ya maka, kai in baka isa ba Allah ka isa ya maka salati? Wallahi sai darajar manzo Allah. Ko daga ina kai wa annabi salati Allah zai karɓa kuma zai maka. Inna Allah Wa malaikatu yusalluna ya ayyuhal ladzina amanu. Sai da Allah ya kira, ya ku masu imani, sallu, ku yi wa annabi salati. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ya zabi ma salati? Ita ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Saboda ladabi da sun kui da kai, bai ce sayyidina ba. Amma kai ka san annabi sayyidina ne. Kuma duk wanda ya ce ma Salatul Fati tana gaba da Ibrahimiyya, ya faɗi abin da ransa yake so. Salatul Fatihi, Salatul Sabiki sun zo bayan annabi ya bar duniya. Salatul Sabiki wajen shekara 700, Salatul Fatihi kusan 200, wancan kuwa shekara 1400 da wani abu. Soyayya kar ta sa ka ce Salatul Fatihi ta fi Ibrahimiyya. Salatul Fati daga bakin Annabi Muhammadu, salatul Ibrahimiyya daga bakin manzan Allah aka ji, daga bakin manzan Allah. Salatul Fati daga Tijjaniya, salatul Sabiki daga Kadiriya. Wancan kaka, wannan jikoki. In za mu yi magana, yan uwa, mu dinga auna ta, a dinga auna ta. Wannan misali a ce daga Annabi Muhammadu yake, wannan daga sahabi yake, wanne za ka ɗauka? Allah, idan za mu yi magana, mu dinga magana cikin hankali da nutsuwa. Annabi da aka ce ya za mu yi ma salati, ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Muhammadin tsaba Muhammadu. Kai ka san annabi ba Muhammad ne tsaba, sayyidina ne, sayyidul awwalina wal akhirina, limamin annabawa da mala'iku, sallallahu alaihi wa sallama. Karka yadda in za ka kira shi, karka kira shi da Muhammadu tsaba. Allah ma ce masa yake ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhal muddathiru, ya ayyuhal muzammilu, Taha ma anzalna alaykal qur'ana. Haka yake ce masa. Da mala'ika Jibril ya zo, fa sanar da rukubatayhi ila rukubatayhi wa za kaffaihi ala fakhizaihi. Mala'ika Jibril da ya zo ya shigo gurin manzo Allah a masallacinsa, duk ga sahabbai su Sayyidina Umar suwa duk ga su nan. Yace ya Muhammadu, ya Muhammadu tsaba. Duk sahabbai suka ce kai, wannan bako ne, daga ina yake? Bai ce ya Rasulullahi ba, yace ya Muhammadu. Kuma suka ce to in bako ne, babu alamar ƙurar tafiya, babu alamar ya gaji, ba alamar ƙura a jikinsa, amma ya ce ya Muhammadu, wannan bako ne. Akhbirni anil islami, ko ba haka ba ne? Ba ni labarin musulunci. Ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi. Sai ce kai gaskiya. Wai iqamu salati, wai ta ce kai gaskiya. A suka ce abin mamaki, ina tambayar annabi kuma yana cewa kai gaskiya, bai yi jayayya ba, ba duk labarin kaza duk annabi ya gaya mar. Sai ya tashi shi to nagode, sai ya tafi. Can aka daɗe, sai manzala ce ya Umar, ce labbaika ya Rasulullah. Ce a tadri man sa'il, ka san wanda ya tambayar nan kuwa? Ya ce Allah da manzansa ne suka sani. Ya ce fa innahu Jibrilu. Sabon annabi sun ga mala'ika Jibrilu a surar mutum, saboda mu ne kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, mu ne fiyayyin al'umma. Allah bai kama mu ba, kuma wallahi ba zai yi ba. Wallahi yan uwa mai hattara, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, mu yi ƙoƙari mu rabu da duniya lafiya. Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana gafara. Wannan innaka mayitun, cewa za ka mutu, su ma za su mutu. Mu yi haƙuri zuwa gobe, mu ga abin da za mu fassara ayar. Allah ya mana gafara.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana lafiyar mu. Allah ya tsare mana imanin mu. Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya tsare mana ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu da bin sunna ta Annabi Muhammadu. Allah ya arzuta mu da khatimatu sa'ada. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Amin. Salati 10 ga Annabi, Allah ya ƙara masa daraja da wasila. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Wannan makaranta muna roƙon kulhuwa da farki da nasi, Allah ya ƙara mata daraja da ɗaukaka. Allah ya tsare mana ita don albarkar manzo Allah. Makaranta wa iyayenmu kulhuwallahu uku, Allah ya ji kansu. Duk wanda ya san mahaifinsa ya rasu, ko uwa ko uba ko yan uwa, mu sa su a cikin addu'a. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya kera ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna makoma. Qul huwallahu uku. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Wannan gari namu, jagororin garin, Allah ke musu jagoranci mai albarka. Allah ya haɗa kawunan su waje guda. Dukkanin ɗan asalin jihar Kano da Jigawa nan da muke tare da su, kai da Najeriya gaba ɗaya ma, Allah ka haɗa kawunan mu waje guda. Allah ka sa a yi aikin da zai zame wa talakawa alkhairi da albarka saboda alfarma Annabi Muhammadu. Fatiha. Masu gyara mana gurin karatun nan, mai musu fatiha, wanda suke da iyaye, in sun rasu Allah ya ji kan iyayen, in suna da rai Allah ya raba lafiya. Allah ya tara mu cikin alkhairinsa, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ka raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka tsare mana lafiyar mu da imani da addini da mutuncinmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Fatiha, salatul fatihi. Akwai wani bawan Allah mai a Masko ya kira na a waya, ya ce na so a dinga sa karatu na a radiyansa, kuma shi zai biya. To Allah ya biya shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam Yaro.